Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko Kishiya. Kashi na 6. Sai da ya raka ta har ɓangaren ta, sannan ya bata kayan ciye-ciyen da ya siyo musu. Suka yi sallama ya juya koma ɓangaren Fauza. Tana zaune yanda ya barta da tunanuka barkatai. Ya shigo bata ji shigowar tasa ba. Sai da ya sanya hannayensa ya kamo ƙugunta, sannan ta firgit ta dawo daga duniyar ta lula. Ɗago ta ya sama ya mata masauki a faffaɗan ƙirjinsa. Nushe idan da ta yi, abubuwa da dama suna dawo mata na rayuwarsu da Moha ɗinta. "I love you, Moha," ta furta a hankali. Wani abu ya ji ya ciki zuciyarsa jin kalaman nata, da sauri ya munna leɓensa akan nata, yana yi wa bakin ta wata irin tsutsa da ta sa kafar ta take neman gaza ɗaukar ta. Da sauri ya ɗago ta ya kwantar ta kan kujerar da ke falon, yana ci gaba da tsotsar lips ɗinta, da ƙyar ya iya janye jikinsa daga nata. Ya miƙe tare da ɗago ta suka nufi ɗakinta, inda suka yi alwala suka yi sallah. Ta canza kayanta zuwa na bacci ta haye gadon. Ya jima a zaune yana addu'o'i kafin ya tashi ya hau gadon shi ma, yana godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana, Fauza a cikin gidansa, a ɗakinsa, a matsayin matarsa ta sunna. Juyi yayi tare da wata doguwar miƙa da ta sa gaban ta faɗuwa. Ilai ko janyo ta jikinsa ya fara romance nata. Wani irin gurnani yake yi mata sosai ya fita hayyacinsa. Bargo ya rufe su. Gajiya ya tara mata sosai, wanda shi kansa sai da ya tausaya mata duk da kusan da gayyaye mata haka. Ganin yadda take neman yakice sa ta tura wa Amina. Sai ƙarfe 6:52 na safe suka tashi a makare. Ya riga ta tashi, saboda haka ya haɗa ruwan wanka. Ya taimaka mata suka yi tare. Suna gama shirya suka ji ana knocking. Shi ne ya fita ya buɗe, ya dawo lokacin tana ɗaura ɗan kwalin da ya janyo ta ya jikinsa ya yi kisan goshinta tare da lankwaso wuyansa zuwa tsakankanin ƙirjinta. Ya sa harshen sa ya rasa tare da sanya hannunsa ya shafo su. Rike hannunsa ta cikin alamun tsoro ta ce, "Ka bari dakta, Allah na gaji." Shanyayin idanuwansa da suka cika da jaraba ya ɗago, kaɗa mata kai tare da mayar da hankalinsa zuwa abin da yake. Zuge zip ɗin rigarta yana ƙoƙarin cire mata, ta saka masa kuka. Dole ba dan yasu ba, ya ƙyale ta, saboda shi kansa ya san babu ƙarya, daren jiyan ya darje ta san ransa. Mai mata da rigar ta ya kama hannunta suka fita falon, dining area suka nufa. Ya zaunar da ita da kansa ya haɗa mata break ɗin, yana bata a hankali tana ci. Suna gama ta koma falo ta kwanta, bata jima ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bayan ya gama, kasancewar Monday ce, ya shirya ya fita. Sai 12 ta farka, bakinta ta wanke ta fita zuwa sashen Amina. Murɗawa ta shiga da sallamarta lokacin ta fito daga kicin. Ta murmushi ta ce, "Amarya da kanta, ki yi haƙuri ban zo man gaisa ba. Wallahi ina ta ɗan aikace aikace ne, yanzu nake shirin shigo maki." Murmushi tai tana murza yatsunta ta ce, "La, kar ki damu, wallahi ni ma bacci ne ya sake ɗauke ni, ban ma san sanda ya fita ba." Ajiyar zuciya tai ta ce, "Ke kuwa an sha soyayya, ba dole a makara ba. Yau da asuba har gajiya ne da kiran wayar dakta, na ga bai fito masallaci ba, amma bai yi picking ba, sai da ya shigo yake cewa makara kuka yi." Haka suka ci gaba da firarsu suna girkin, duk da Aminan ta so hana ta, amma ta ƙi hannuwa. Bayan sun gama ne suka zuba nasu suka zauna suna ci suna fira. Fauza bata iya cin na kirki ba saboda ita dama ba gwanar cin abincin ba ce. Sai wajen 4 ta yi wa Aminan sallama ta nufi sashinta. Wanka ta yi, ta yi sallah, kana ta fara shirya kanta cikin wata ƙaramar riga milik mai buɗaɗɗen wuya da wani wando tirikwata wanda ya fito da asalin surarta da shape ɗinta na Coca-Cola. Gashinta ta haɗa ta ɗaure ta yi donut da shi, sannan ta sa 'yar ƙaramar barima mai kyau a kunnenta. Ta yi kyau sosai, ta fito falon ta zauna bayan ta ƙara gyara dining area ɗin tare da ɗauko fresh milk a kicin, kasancewar komai akwai a ɓangaren nata. Bata ji shigowarsa ba kasancewar hankalinta yana kan wayar take da yayarta Hadiza. Sauran katsewar da ta lokacin da ya ƙaraso gabanta ya ajiye ledar da ke hannunsa ya tallafo fuskarta. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, amaryata. Hakika zuciyata za ta zama ɗaya da taki saboda yau yini ne ina ayyana zuwa na tarar da ke cikin wannan yanayin. Ina son ki da yawa Fauza. Wallahi ta ranar da na fara ganin ki a matsayin matar abokina har yau zuciyata ta kasa huta da tunaninki." Miƙewa ya ɗago ta jikinsa ya manna ta da ƙirjinsa yana sauke wata ajiyar zuciya mai sanyi. Ya lumshe idanunsa yana shafa sumar kanta tare da nutsa yatsunsa cikin gashin nata. Gari yana neman zaƙi mata ne ya sa ta janye jikinta ta ce, "Ka je kai wanka, ka shirya, ga abincin ka yana jiranka." Bude idanunsa ya sosai a kanta ya ce, "Ba shi nake buƙata ba. Pure heart kau komai ya kwance min. Yanzu ki taimake ni ki bar na ɗan lashi zumar nan taki wadda ta fi min komai daɗi a rayuwata." Sauran ɗauke idon ta tai tare da girgiza kai. Ta juya za ta bar gurin ya cafko hannunta ya haɗe jikinta da nata.
tare da haɗe bakin su guri ɗaya. Da dabara ya kwantar ta a kujerar falon tirisita, ya ɓalle bottle ɗin rigarta ya zura hannunsa yana shafo jikinta tare da kama ɗaya. Yana ɗan daddana mata kaɗan ƙasan mararta. Fauza, akwai sauran ɗaukar caji. Nan take ta sakar masa jiki, shi ko ya ƙara zage damtse wajen ganin ya rikita mata lissafi. Ya shayar da ita zumarsa da daɗinsa, sai gashi ita ma ta biye masa har tana taya sa, ita ma tana shafa shi. Nan da nan lissafinsa da tunaninsa ya ƙwace, ya shiga mata ihu, abin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa wato. Sai gashi ko ya fara akan Fauza, kai lalle na yarda so bala'i ne. A baya iyakar wasan Dr. Jamil da abin mace sai dai ita kan Fauza dama yar gari ce a wannan fannin, saboda Allah ya halicce ta da son love da romantic. Akwai ta da son a nuna mata kulawa, to yanzu ne za ta sakar maka komai, duk da kasancewar Fauza ba mabuƙaciya ba ce, amma ta san daɗin kwanciya. Ga ta da sweet har da honey, saboda Fauza akwai kayan daɗi da tarin albarkatun ni'imomi a jikinta. Dakta ya gama ruɗiya da kiɗimewa saboda ɗanɗano ne da garɗin da bai san akwai sa gurin matan duniya ba. Sai da ɗauki tsayin awa 1.5 kafin ya samu natsuwa. Wannan karam tare suka yi wanka suka shirya, sannan suka dawo dining ɗin ya ci abincin. Hijabin ce ya ɗauko mata ya zira mata, sannan ya kama hannunta ya ce, "Tashi mai sallah, ki raka na unguwa." Bayan sun yi sallah suka fita, sai da suka shiga apartment ɗin Amina, sannan suka fito tana yi musu a dawo lafiya. Ta shiga motar ya ja suka bar gida. Tunda suka fito shine yake mata fira, ita kam sai dai ta ce eh ko a'a. Bai jin daɗin haka, amma babu yanda zai da ita. Ya sa a hankali za ta saki jiki da shi. Kai tsaye Taroni ya nufa family house nasu, ta riga ta san gidan saboda sun sha zuwa duba hajiyarsa. Kasancewar tana da ciwon shuga, shine ya fara fita sannan ya buɗe mata, tare da kamo hannunta suka nufi cikin gida. A daidai ƙofar falo ta tsaya tare da janye hannunta, murmushi ya mata, kana ya gaba, ita kuma ta bayansa. Har cikin falon babu kowa a falon sai Hajiya. Fara da fara'a ta tai tana karewa Fauza kallo, har suka yi ma kansu matsoni a falon, sannan ta yi ajiyar numfashi tare da cewa, "Alhamdulillah, ‘'yata ta dawo gare ni. Hakika na yi murna sosai a lokacin da Jamilu ya sanar da ni yana son auren Fauza, saboda kullum kina raina Fauza, kullum tunanina waye zaki aura ya riƙe ki amana tare da marayun jikokina. Fauza, kun tsaya man a raina sosai. Ashe ma Allah ya riga da ya tsaya da na ya tsara ɗana Jamilu shine zai maye gurbin ɗana Muhammad. Wannan hikima ta Ubangiji da yawa take. Fatan mu dai Allah ya yalwata rayuwarku da albarka, ya kuma kaɗe muku fitinoni da sharrin zamani da mutanen zamanin." Amsawa dakta yake da amin, ita kam kunya da tsananin mamakin yanda Hajiya ta nuna farin cikinta ya sa ta kasa wani irin kwakwarin motsi. Sosai Hajiya ta masa nasiha, musamman Dr. Jamil da take ta nanata masa muhimmancin adalci tsakanin matansa. Tashi ya fita inda ya bar su suna hirar su gwanin sha'awa. Kasancewar Hajiya mace yar boko kuma wayayya, bata ɗauki surukarta abin kunyarta ba, musamman ma Fauza da dama can yar ɗakin ta ce, da yake Fauza yarinya ce mai farin jini da kwarjinin jama'a, musamman da yake hannunta a buɗe yake, ga ta da girmama na gaba da ita. Wannan yasa Hajiya tun da can ma take ƙaunarta. Bai jima bai dawo suka yi haramar tafiya, Hajiyan ce ta tsayar da su, ta shiga ta fito da ledoji biyu a hannunta. Ta miƙa wa Fauza tana cewa, "Gashi, ‘'yata, zan kira ki zuwa safiya, zan miki bayanin komai, wannan kuma ki kai wa ‘'yar uwarki, dan Allah ku gaishe min ita sosai." "Insha Allah zan isar da saƙon ki Hajiya, mun gode da kulawa." Dariya ta ce, "Babu komai, ni dai ku kula min da autana, shine farin cikina." Kunya ta bata, dan haka ta juya da ɗan saurinta ta fita. Shi kam dama ya jima da fita, motar ta shiga ya ja suka tafi sai Hotoro. Sosai Fauza ta ji daɗin haka saboda bata yi zata ba. Na ma sun daɗe suna fira da Umma. Baba da kansa ya rinka bata labarin badakalar da aka sha da dakta akan aurenta, inda ya zame wa baba kamar wani zautacce, kullum sai ya je gurinsa ko kasuwa ko gida akan ya taimake su ya amince masa aurenta. Ƙarshen ƙarshe dai ahalinsa da alhajinsa da kansa ya taso ya zo ya roƙe sa akan ya taimaka ya ba wa ɗansa auren ‘'yarsa. Nan ne manya suka shiga maganar, a ranar kuwa sai da aka ɗaura aurenta da dakta. Ajiyar zuciya ta tare da mamakin yadda cakwakiyar ta kasance. Dawarsa ne ya sa su shiga ɗaki da Umma, inda ta ɗauko mata wasu haɗaɗɗun magunguna ta ce sai ta shanye saboda ta san mugun sakacinta akan magani kowane iri ne. Aiko ita ma bata yi musu ba saboda ta san irin horon da take karɓa a wajensa.
Tana shanyewa ta kama kakaran amai, da ƙyar ta samu ya tsaya, shi ma sai da ta sa goro a bakinta. Sannan Umman ta bata wasu a leda suka tafi gidansu. Ai kuwa a ranar ta gurzo a wajensa saboda bacci dai cikinsu babu wanda ya yi sa. Sai bayan sallar asuba suka kwanta, yana ta sa mata albarka. Ai kuwa ranar bai je ko aiki ba, dan ba su farka ba sai ƙarfe 12:27. Wanka ta yi, shi ma yayi, sannan ta haɗa masa abin da za su ci da taimakonsa suka karya, ya fita suka gaisa da Amina. Wanda mamakin abin da ya hana shi fita ya hana ta magana, da ƙyar ta iya danne zuciyarta ta ƙyale sa. A hankali lokaci yake ta tafiya, yau gashi Fauza ta yi wata guda har da sati ɗaya a gidan Dr. Jamil. Tun tana da sati 3 ta fara fuskantar canjin jikinta, zazzaɓin dare da yawan kasala, ga ciwon kai, ga tashin zuciya. Da kena take ƙoƙarin ɓoye musu matsalarta har sai da suka fuskanta, musamman dakta da abin ya dame sa. Yau kam tunda ta tashi take jin cikinta yana hautsinawa, ga wani azababban zazzaɓi da ta tashi da shi. Da ƙyar ta iya miƙewa daga gada, ta yi wanka ta nufi kicin ɗin. Ta ɗora masa abin karyawa, kasancewar ta hutashe da Amina yi musu breaks. Ta dafa tea ta zuba a flask, ta ɗora kasko ta zuba mai, ta sa albasa kenan. Man ya fara soyuwa, zuciyarta ta hautsina, da ƙyar ta iya kashe gas ɗin ta fita da gudu. Ta shiga ɗakin lokacin ya fito daga wanka, yana tsane jikinsa. Ya ganta kamar an jefo ta, ta yi bathroom, hannunta toshe da bakinta. Tana shiga ta durƙushe ta shiga sheƙa wani irin mutsiyacin amai da yake ƙoƙarin tahowa da hanjin cikin ta baki ɗaya. Da sauri ya jefar da tawul ɗin ya toilet ɗin a guje, ya ɗago ta yana danna mata ƙirjinta a hankali, yana yi mata sannu, da ƙyar aman ya tsaya. Ya taimaka mata ta gyara jikinta, ya ɗago ta cak, ya fita da ita, kayan jikinta ya cire mata, ya saka mata dogon riga, jikinta ya wani irin mugun zafi. A ƙasa ta kwanta tana mai da numfashin wahala. Sai da ya gyara toilet ɗin sannan ya dawo ya saka rigarsa ya fita clinic ɗin da ke cikin gida. Ya ɗauko kayan aikinsa ya dawo. Ya dawo. Ɗauke ta daga ƙasa ya ɗora ta a sama, ya shiga duba ta. Shi kam iyakar bincikensa bai gano matsalar ta ba. Da haka ya ɗauki wayarsa ya kira abokinsa Makabeli. Ya sanar da shi matsalarsa. Abin na masu abu. Yana zuwa jininta ya ɗauka, cikin abin da bai shige minti 20 ba ya gano inda gizo yake saƙarsa. Ɗagowa ya dubi Dr. Jamil da yalwataccen murmushi a fuskarsa ya ce, "Congratulations, my friend. Wallahi ni dama na san da akwai abin da Allah ya ɓoye tsakaninku. Tabbas gaskiya ta fara halinta. Yau gashi Fauza ɗauke da cikinka a cikinta. Shakka babu Fauza ciki ne da ita tsayin wata guda da sati ɗaya." Tsananin mamakin abin da Dr. Makabeli yake faɗa masa ya hana sa motsawa. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Zubewa ya ƙasa yi doguwar sujadar godiya ga mahaliccinsa da ya azurta shi da samun ƙaruwa a lokacin da bai yi zato ba kuma bai tsammata ba. Makabeli ne ya ɗago sa, ga mamakin sa hawaye ya gani a fuskar abokin nasa. Tishu ɗin da ke hannunsa yasa yana goge masa, yana girgiza kai tare da tambayarsa dalilin hawayen nasa. Ɗagowa ya duba abokin nasa ya ce, "Dole ne kuka, Dr. Usman. Na rasa da bakin da zan godewa Allah. Na rasa irin godiyar da zan masa. Ashe dama dakta zan ga ɗan kaina? Ashe dama ina da rabon haihuwa a duniya? Ashe rabon Fauza za ta haifa min 'ya'ya ne? Ya kashe min amini na? Lalle Allah buwaye ne gagar misali." Ya karasa maganar muryar sana rawa cikin alamun tausayawa. Makbeli ya kada kai ya ce, "Shi Allah babu yanda bai iya ba, kuma komai kaga yayi ikonsa ne. Dakta, babu abin da zan faɗa maka game da matsalolin masu ciki, saboda haka sai a kula sosai wajen ganin tana cin abinci sosai, saboda na fahimci kamar bayan matsalar laulayin da ke damunta akwai rashin cin abinci, wanda hakan zai iya shafar abin da ke cikinta." Gida kai ya ce, "Insha Allahu zan kula sosai, friend." Mikewa ya rataye jakar aikinsa ya yi murmushi ya ce, "Abinka da farin shiga. So wallahi kake ɗaga wa 'yar mutane kafa, na san ka da jaraba akan Fauza, kamar ban ruwa ka kake." Duka ya kai masa suna dariya dukkaninsu ya ce, "Aiko kaga ba a haifa min ragon ɗa ba, domin bincike ya nuna yaran da iyayensu suke yawaita kusantar junansu lokacin rainon cikinsu sun fi kuzari da lafiya fiye da waɗanda ba sa hakan sosai." Gyaɗa kai ya ce, "Haka ne, amma a dai kula kar a je garin neman ƙiba a samu rama." A jiyar numfashi ya ce, "To dakta, insha Allahu zan ƙoƙarta, ka san ita jarabar halitta ce." Raka shi ya ja motarsa suka yi sallama ya tafi. Shi kuma ya nufi apartment ɗin Amina, tana zaune a falo tana kallo. Ya zauna dubansa ta a natse tana nazarin farin cikin da ta gani shimfiɗe a fuskarsa. Kafin ta yi magana ya katse ta da janyo ta jikinsa ya ce, "I'm very happy, wife, ki taya ni farin ciki, mun kusa samun karuwa a gidan nan. Pure heart ciki ne da ita."
Oh God, bless you ya Rabbi. Duk da sanyi da jikinta ya, amma bai hana ta nuna farin cikinta ba, domin ta san cewa tsarin Ubangiji ne haka. Ta san cewa shi ne shirya wa rayuwarsa haka. A fili ta ce, "Alhamdulillah, ranar da muka daɗe muna jira ta kusa zuwar mana gidan nan, kuma mu ma mun kusa samun namu na kanmu. Gaskiya na yi farin ciki. Allah ya amfana sa ya kuma ƙara masa lafiya." Ɗan game ya a ƙirjinsa ya amsa da, "Amin wife, insha Allah ke ma za ki samu, ke ma zan baki baby kwanan nan. Wife, ina son ku matana, abin alfahari na." Share hawayenta ta yi da sauri don kada ya gani. Ta miƙe ta ce, "Kaga, ka zo zaka cika ni da surutu. Ka tashi ka je ka kula mana da beban mu. Ina zuwa, ni ma bari na sama mata abin da za ta ci." To ma saurare, a nan za mu dakata.